أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Na gode wa Allah da ya rayar da mu zuwa wannan rana kuma wannan lokaci da ake gabatar da tafsiri a wannan masallaci mai albarka a wannan gari mai suna Unguwa Mai Ciki. To alhamdulillah, za a yi haƙuri mun makara, saboda gwargwadon ba wani karatu za mu yi da yawa ba, za mu samu ayoyi ko biyu zuwa uku in sun yawa. Daga nan sai a gabatar da bayanai insha Allahu, a yi addu'a, fata kuma Allah kai mu baɗi. A jiya ƙarshen karatu ma wannan sura, Suratul Ahzab ko? Aya ta 27, haka nan ne? To mun ji inda ake ta magana dai akan maza Allah da iyalin shi nan da su Fir'auna su waye wanda aka ce an gadar masa da ƙasa, ko ba haka ba? To nan dai malai ce summa raja'ana ila mawdi'i sura, muka koma zuwa ga abin da sura take karantarwa min inzalil adat, min izalatil adat, na gusar da al'adu, miyagun al'adu, don mai magana jiya a kansu. Kuma wani al'adu na jahiliya, akwai al'adu da suke masu kyau ba shakka na jahiliya, wata badiliha da musanya ta bi menene, bi khilafil islam, bi akhlaqil islam, da ɗabi'o'i na musulunci alhamida abin gode mawa. To shine sai ya ce fa baitin nabi sallallahu alaihi wasallam, gidan manzon Allah aula awwal buyutul islam, ita shine farkon gidaje na musulunci kuma shine abin koyi. Wa gairihi, wani gidan manzon Allah tabi'un lahu, yana bin gidan manzon Allah ne. Fa min haza, saboda haka ne ya ce ja a takhayyir lin nisa'ihi, zabi ya zo ga matan manzon Allah, aka ba su zabi ba don komi ba, sun karkata suna ɗan son abin duniya. To kuma shi manzon Allah ba abin duniya ta kawo shi, wanda ke tare da shi kuma kada ya samu kanshi ciwon sai ya samu abin duniya, alaihi salam, alaihi salatu wassalam, bilidilai ko ta wani hali. A wazzihab, ya ce wazzihabi awul baka'i, ko dai su tahi, matan ake magana, ko kuma su zauna tare da shi in dai suna son lahira, suna son aljanna. Wattiba'i a kamil lahi, kuma su bi hukunce hukuncen Allah fi kulli shay'in, komi. To shine nan qala Allah ta'ala, Allah ke cewa mu je malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا، إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
To shine Allah ke cewa ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, kul li azwajika, ka ga mata takinka. Wani ta nan ma da ce su tara ne. Matan maza Allah tara ne, shine nan kiristoci ke magana. To ya aka kuma ba ku yi tara tara ba? To doka ake bi. Tunda ba a ce mu yi ba, ba shikenan ba. A dole sai mu wuce. Sai mu yi. Ai ba da ka ba ne irin nasu. Ko ba haka ba? In kun tunna, in kun kasance turidina kuna nihin alhayatud duniya, rayuwar duniya, wa zinata da kawar duniya, wanda abin da ke ruɗa muke nan gaba ɗaya mafi yawa duniya kawai ake so. Ala nahawul adati, a wajen kuna son akan ɓangaren al'adoji aljahiliya na aljiya. To fata alaina ku zo a gaya masu hakan, manzo Allah ka gaya masu in duniya suke so da kawar duniya ɗin, to ce fata alaina ku zo umatti'ukum in je da ku daɗi. Aya muta ata dala, mutu'a irin ta dalaki, akwai mutu'a an kasa kima ce kaɗai mata mutu'a, ko ba haka ba? Akwai masu ganin cewa wajibi ne in ka sallame ta kaɗan sanyaya mata rai, ka kawo wani abu ka bata, da Allah gashi ayi hankuri. Amma wake zaman kenan Ki gama iddaki. Ko kuma in ta gama idda sannan ka zo ka mata wannan mutu'a ɗin, ka ba ta, ka zo ka sa a kwashe mata kaya, ko ka biya kuɗin, in mota ce, in amalanke ne, in menene, kuma tare da ba hankuri. Allah ya haɗa ki da miji na gari. Ba so ake a rabu a yi baran-baran ba kamar yadda ake mafi yawa da zage-zage da tsine-tsine. Shi ne ce wa sarihunna, ka ce zan, Allah ce in ga muku, zan je da ku daɗi kuma in sake ku sarahan jamila, saki mai kyau. Aya da lokacin in sake ku min gairi lararin, ba tare da cuta ba. Ba zai sake su ba sai sun yi nisa da itace ya mayar, to sannan kuma ya ƙara saki, cutarwa ne wannan. Ko kuma a saki kamar yadda ake yanzu, a saki tare da zage-zage da gori da sauran wasu abubuwa marasa daɗi. Duk sai a mance da soyayyar da aka yi tun da farko. Aka zo kila ma har an samu 'ya'ya, ko a zo a rabu ba daɗi. Ana yin haka nan. A rabu ba daɗi ba, bai dace ba. In abu ya kagara, ya gagara, to a zo a zauna. Shi to kamar yadda aka ba su wannan shawarar, to su ma shi kenan, to mu dai muna son rabuwa. A ɗan ba da magana, a ba da magana. In abu ya gagara shi kenan sai a ba da takarda. A zauna a idda, in an gama idda, a zo ka san abin da ka yi da Allah ka raga mata ɗan zahin zuciya, ka ba ta kuɗi ka sa a kwashe mata kaya. To Allah ya kyauta. To mu je mu.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Aka ce wa in kuntunna, in kun kasance turidin Allah, Allah kuke so, ai an ba da zaɓi ne ko? Duniya kuke so ko ko Allah? Gashi nan. Rasulihi, da manzon shi, wa daral akhirati, da gidan lahira, aljanna kenan ko? Yawa, ai aljanna gashi nan ko? To fa inna Allah, lalle Allah adda ya tattali lil muhsinati, ga mata masu kyautata, masu idan Allah, min kunna, daga cikin ku, bi ira menene? Bi menene? Bi iradatil akhirati ba, game da nihin lahira, to yayi tattalin ajaran, wata irin lada azima mai girma. An gane ko? To nan mala ya ce fakatarna Allah, da suka ji wannan wasu suka ce a'a, ko ba haka ba, sai suka zaɓi Allah. Suka zaɓi Allah wa rasuluhu da manzo, ce mu mun zaɓi Allah da manzo, saboda haka maganan abin duniya a bari. Ai a kama hukunce hukunce alal adatil jahiliya, akan al'adodi na jahiliya, wal akhiratu ko ala duniya. Mun zaɓi lahira akan duniya, haka suka wadi karara. Sai to a shikenan yanzu an zauna lahiya da ku. Ko ba haka ba? Suma bayyana lahunna, sannan ya bayyana masu ma'anar ihtiyarillahi, ko ma'anar zaɓin Allah wa rasuluhu da manzo, wa darul akhirati fi ma ya'ti, to me ake nihi? To shine sai mu je mu.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ce ya nisa annabi, ya ku matattaki ko matan manzon Allah, mai ya ati min kunna bi fashitin, cikin ko ta zo da alfasha. To alfasha nan mafi yawa ana gitta da zina, ba ita kadai ba ce. Yawa, mu bayyana bayyane bi ƙasar la wa qura bi fataiha, ai hiya bayyinatun aw bayyanat, ko ta bayyana, kowace ce. Wato laihin da matan manzon Allah za su yi ba kamar sauran mata ba ne, ana ninka musu ne, ninkawa ake zunubi. Ina ba ta an gane ko? Zunubi ana ninka musu ne. Haka nan Qur'ani ya faɗi. Ai la'ab, ana nunnunka mata bil alafi wallahi la'ab ko ala wazani bi fa'al wa bi qira'atin yul'ab bit tashdid wa bi ukhra nul'ab, dai misali ko bin nuni ma'ahu wa nasbi al azab. To muna nunnunkawa laha gare ta al azaba, azaba lu'ifai na ninki biyu. Muna fahimta wannan ko? Mata manzala idan suka yi laifi ninka masa laifi ake. Mun gane ko? To haka nan kuma ninka masa lada ake idan suka wani aikin alheri. Muna ganewa ko? Ninki biyu.
Ai li'ifai azaba gairihinna, ninki biyu na azabar da wasu ba su ba, ai misalaihi, ninki biyu ake sa. Wa kana zalika ala Allah yasir, wannan ya kasance a wurin Allah abu ne mai sauƙi. Yace me?
Mun tsallake.
To an yi tsallake ko?
Cewa ne mun tsallake kamar.
To ihwa wallahi izu ne nan haka nan ne. Eh, yayi wannan Allah kun ga wannan wa ya kanu din. Eh, tun ina ko suna ce muku ne makaranta a nonon sabon ko tun kamin in kai wurin ni dai Allah sa ni riƙe wurin, ban san wani dalili. To kuma kan hizo ne ko? Hizo na nawa? Na 18. Ya yi mana ya yi. To alhamdulillah. Wallahi mu kwana ana, in mun kwana ana Allah ya kama bai da rayuwa. In kuma Allah ya kwashe. Jama'a nan za mu dakata. Abin da aka yi tun daga farko har ya zuwa yanzu ɗin nan, eh, ai gara da faɗakar da ni. To Allah ba mu lada ya ba mu ikon ake da shi. Kuma duk ladar da ake samu a wannan watan da ake ta faɗi a Qur'ani da hadisi, Ubangiji Allah ka hada mu da ita. Yawwa jama'a nan za mu tsaya. Allah taimaka, dama gashi mun zo a makare. Kun san halin rayuwar. A kai na a kai na sunan wani bawan Allah. Eh, a garinmu ya rasu, Allah ji kanshi. Eh, yakan ce a kai na a kai na, ya ce shi a harka. Eh? Wa za a jinjina ma? Ko ba a jinjina muku ai. Wallahi ko ba a jinjina muku. Duk a jinjina wa gaba ɗaya ce. To jama'a, me kuka tsara? Akwai wani tsari da kuka na ɗan bayanan mutane ko kuwa? Saboda muna son ba daɗewa za mu yi nan ba, addu'a za mu yi mai gaba.
Akwai tsarin kuma ba shi don
Sarki ma na so.
Gaskiya malam.
Eh, eh.
Malam, ko an tsara wani abu ko tsammanin.
A ba kun tsara. Da dai mun ba Usman dama da ya tsara.
Ai to tun daga su malam nan malam ai.
To ai ka a ɗibi lokaci ne, ba mu so a ɗibi lokaci.
To ai shi ne.
Eh, ko dai da ka ku yanzu na cikin ku, ina sakataren ku yake?
Na majalisa.
Ya dan
Wai ai ko ya ku haka sai ku wane ya dan yi bayani, wannan ya bayani, wannan ko ba haka ba? A taƙaice haka ba wai ko da mutum uku, eh? Eh, ko da mutum uku a dan yi bayani kawai shikenan abin ga. To shikenan. Shine. Ai to alhamdulillah, shi yasa ma yau ban zo da na ce bari in zo na nasa.
Akwai ɗan sirri ba ta da tsayi ba ta da tsawo.
To.
Ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A jama'a, assalamu alaikum. Muna ma Allah godiya da ya kawo mu. A muna ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana da za a rufe wannan tafsiri da ake gudanarwa tun daga farkon wannan wata gashi har zuwa yau. Muna fatan abin da malam ya karanta Allah saka da alheri. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da malam ya faɗa. To ce muke kun tsatsara abubuwan da za ku gabatar, amma tun da ba ku tsara ba mu mun ɗan tsaro kaɗan daga abin da ya sauƙaƙa. To akwai da farko dai akwai jawabin shugaban kwamitin wannan masallaci. Sai abu na biyu jawabin shugaban ƙungiya na wannan gari. Sai abu na uku jawabin limamin juma'a na wannan gari. Sai abu na huɗu jawabin shugaban ƙungiya na Layin Ɗawa Taku Yallo, Malam Muhammadu Taso. Sai abu na kusa da ƙarshe shine jawabin mai gabatar da karatu, wato Malam Musa Muhammad shine zai gabatar da. Sai abu na ƙarshe rufewa da addu'a. In akwai wani ɗan gyara sai a turo mana gyaran a gyara. A to yanzu da farko za mu ci gaba da ajanda ta farko shine jawabin shugaban kwamitin wannan masallaci. Ya san akwai kwamitin shugaba.
An ba shi a sa wani. An ba shi ku sa wani. An ba shi a sa wani.
Ko da wakili sai ya zo ya gabatar in ba.
Wakili. Ai ma'ana wani
Tsallake to next point kafin ya zo.
To ala rama ba sai ka wakilce shi ba.
To.
Ya ce a wakilta.
Ya wakila ya yi abu bai wuri ya yi.
Yana cikin Masani zo, zo kai bayani. Zo kai bayani akan ginin masallaci ko summarizing.
Yawa, a taƙaice.
Summarizing kawai.
A taƙaice, a taƙaice, ba wani.
Eh, takaitawa za a yi saboda muna da wani rufe karatun insha Allah.
A taƙaice.
Yawa, to Alhaji Jibril.
To, to, sha.
Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai abin da za mu fara gabatarwa, godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan muhimmiyar rana wadda yake ita ce rana ta ƙarshe a wannan shekara dangane da ainihin gudanar da wannan muhimmiyar ibada na wa'azin watan Ramadan na wannan shekara mai albarka. Muna fata duk da dai abin mun same shi ne a kusan bagatata wanda cewa in miƙe in yi bayani. To abin da zan faɗa shine dai farko, kamar yadda na godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna addu'a Ubangiji Allah ya karɓi wannan ibadoji namu da muka yi, Allah kuma ya karɓa mana sauran waɗanda ya rage mana. Allah ya sa muna cikin waɗanda aka ‘yanta a wannan wata mai albarka. Abu na biyu, muna godiya ga musamman wannan tawaga ta malam wadda yake gudanar da wannan karatu. Muna fata Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Muna addu'a a gare ka da sauran tawagarka, yadda kuka zo wannan wuri lafiya, Ubangiji Allah ya ba ku ikon komawa gida lafiya. Allah ya saka da mafificin alkhairi. Don haka muna fata idan Allah ya sa wanda Allah ya kaddari zai kai baɗi lafiya, wannan dai ta zo ƙarshe ta bana. Muna fata Ubangiji idan Allah ya kai mu da rayuwa, Allah ya sa mu je muna tare da ingantacciyar lafiya da imani ingantacce. Allah kuma ya kare mu daga dukkan sharrukan da ke faruwa a wannan ƙasa tamu na kusa da na nesa, musamman wannan sharrin Yahudawa wannan da suka addabe mu da kuma makamantansu waɗanda muke tare da su a cikin wannan ƙasa. Ubangiji Allah kai mana maganin su, Allah kare mu daga dukkan sharruka. Ubangiji Allah ya albarkaci zuriyar mu baki ɗaya. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, mun saurari jawabin shugaban kwamitin wannan masallaci wanda ya gabatar a wannan wuri mai albarka. Allah saka da alheri. To abu na gaba shine jawabin shugaban ƙungiya na wannan gari.
Nan ma liman ya wakilci shi, zai haɗa da bayanin shi ne gaba ɗaya. Liman ya wakilci shugaba suna wani
Liman
To.
Sai ka haɗa da naka jawabin ma.
To shi ke. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. نعم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa mahalarta wannan wuri mai albarka. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kaddare mu da kawo wannan lokaci, wanda ni'ima ce ko shakka babu ba ƴar ƙanƙanuwan ni'ima ba, a ce Allah Ta'ala ya raya ka ka kawo watan Ramadana, a fara shi daga farko kuma haka kawo wa'innan kwanaki masu albarka, musamman yau 27 tana daga cikin ranar da ake kyautata zaton cewa ana samun daren Lailatul Qadri. To muna fatan Allah Ta'ala ya sanya albarka ga dukkanin ayyukan da muka yi tun daga farkon rayuwarmu, ba ma farkon wannan wata na Ramadana ba mai albarka.
Har ya zuwa yau, Allah ta'ala ya sa mu ci gajiyar shi a ranar tashin alkiyama. Na miƙe in yi magana a madadin shugaba da ya ce a wakilce shi, kasancewar kila yana waje da kuma matsayin limami na Juma'a. Yan uwa mahalarta wannan wuri mai albarka, yana da kyau, yana da muhimmanci ya kasance mun tattara, mun tara hankalinmu dangane da irin wa'innan ƙoƙari da himma da ƙwazo da malam yake yi. Kun sani tun daga lokacin da aka fara wannan abun an samu canje-canje masu tarin yawa, sai dai kash akwai kuma insu 'yan abubuwa wanda suke ƙoƙarin kuma su shigo. Ba ma fatan a ce an samu ƙasa a gwiwa game da wannan alkhairi wanda malam Allah ya sanya mashi albarka da shi da zuri'a da kuma sauran dukkan ne waɗanda suka taimaka game da gudanar wannan abu. Mun sani akwai wa'insu Allah ta'ala ya anshi rayuwarsu, muna fatan Allah ya ji kansu, ya musu gafara, ya musu rahama, ya sanya suna cikin aljanna, madaukakiyar aljanna. Sannan kuma malam da shi da ire-iren shi, muna fatan kada Allah ta'ala ya gajiyar da su da irin wannan aiki na alkhairi wanda suke yi. Allah ta'ala kuma ya sa a ci gajiya har bayan bayan rayuwa, musamman a samu an haɗu a gidan aljanna, wanda shine fatan mu, shine gurin mu. Kuma ina kira ga 'yan uwa, kamar yadda dai kuka gani bana Allah ta'ala ya kaddara malam, kamar yadda ya riga ya faɗi a ranar nan, tare da irin dai kawaici da yake da shi, ya faɗi Allah ta'ala ya jarabce shi bana da rashin lafiya. To wannan yana daga cikin wa'insu alamomi wanda fa lallai kaman ana mana siginal ne cewa fa lallai mu taka tsantsan, mu shiga taitayin mu. Idan ma na yi ƙasa a gwiwa, na yi sakaci, to har yanzu ban makara ba. Yana da muhimmanci sai in zo in gyara. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka. Malam Allah ya saka mashi da alkhairi. Su malam wanda suka zo tare da shi da kuma waɗanda suke gida ba su samu damar zuwa ba, wanda mun san suna zuwa dai shekaru haka da in za mu rafa karatu haka suna halattu wannan wuri mai albarka. Muna masu fatan alkhairi. Allah ta'ala ya sanya aikin a cikin mizani lalada, kuma Allah ta'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun saurari ainihin jawabin shugaban ƙungiya na wannan gari tare da kuma bayani na ainihin wakiltar limamin Juma'a. Muna fatan Allah saka da alheri.
Shi ne liman.
A shi ne liman. To kuma za ka sake dawowa ka ƙara taɓawa a matsayinka na liman.
Da na haɗe. To ai malam, to ai assalamu alaikum warahmatullah. To ai abubuwan da za a faɗin da an riga an dunkule su an faɗi malam.
Haƙuri kawai da ya haɗe.
Eh wato fatan dai Allah sa albarka.
Alhamdulillah, mun saurari gaba abin nan nasiha ko kuma jawabi daga ainihin shugaban ƙungiya na wannan gari, Allah saka da alheri. To yanzu jawabi na gaba shine ainihin bakinmu da muka taho, shine Malam Muhammadu Tasu'u, shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta lahin dawa ta kuyalla, shine zai gabatar da nashi jawabi.
Ina ganin ko nan yi magana daga shi ai shi kenan ko?
A sai kai.
Sai nake nan yi magana sai ya karkare daga nan sai ya.
A ba shi. To malam.
To jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillah, muna isar da godiyanmu. Kuma kullum kamar yadda aka sani, ko na kama karatu sai ne bayani. Kullum mu duka yin takatsantsan kamar yadda liman ya faɗi yanzu. Ka riga cewa ka ga wannan shekarar, ka ga cewa za ka ga baɗi, gobe ma bai kamata ka ce za ka gobe ba, ko ba haka ba, bari baɗi. Kuma gashi nan muna gani duk kowane gari za ka gani, kowace unguwa wanda aka yi azumi da su bara da yawa babu su. To kullum abin da ya kamata kenan mu riƙa tunani. Yawa abin sa daga ni a ci daga ni shikenan sai a rufe shi, zan ci bari in fara magana. Kuma ku sani Allah yake cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ba halicci mutum da aljanna sai din ibada. To duka rayuwarka ibada ce. Bare yanzu babban ibada nan muna cikin Ramadan, wata mai albarka, wata mai daraja, watan da ake samun yanci, ake samun gafara. Jama'a, duk abubuwan da aka faɗi mu bari. Ina ga shekaran jiya ne na yi bayani akan saɓon Allah da ake ta yi, ko ba kuma fasawa, sai dai magana addu'a a baki, a dai yi addu'a, a dai yi addu'a. To addu'a tana da sharuɗa, ko ba haka nan ba ne? To wajibinmu ne, musamman mu da muke da'awar cewa Ahlus sunna, da Allah mu riƙa kiyaye al'amura da yawa. Har nan na yi magana akan magana matasa game da sha'anin a tsakaninsu da iyayensu. Matuƙar cewa baka kyautata ma iyayenka ba, babu aljanna, Kana azumi, kana sallah, kana zakka da dai sauran wasu abubuwa. Saboda haka jama'a mu ƙara daddagewa ilimi, aƙidar Izala a yi ilimi. Jama'a, aƙidar Izala a ilimi, a karanta, a yi karatu. Bai zama min ɗabi'antu, kada ya zama rayuwarka ga kanan kai ba abin da ya dame ka da neman ilimi. Kila ma an zauna ana maganar ilimi, kai ba ka so ana magana, ka so a hirar duniya. Ana samun irin wannan mutanen. To gaskiya a canza, a dinga neman ilimi min al-mahadi ila al-lahadi. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce neman ilimi tun daga farko har ƙarshe a taƙaice. Amma ya zama ba ruwanka ka samu shi. Akwai mutanen da ke za mutum samu shekara 60, shekara 60 amma bai iya Fatiha ba. Na yi bayani da ko ba akwai irin su ba, shekara 60 amma ka tambaye shi Fatiha wallahi bai iya ba. To haka wannan rayuwa gaskiya ba ta yi daɗi ba. To kuma kullum muna magana akan shi wannan watan Ramadan. In malamai suka sa wani fasali ko babi sai su ce kamar misali as-sawmu wa ma yata'allaqu bihi, ko azumi da abin da ya rataye da azumi. To gashi dai ya kusa wucewa, abubuwan da ya rataye da shi irin su tarawihi, yawan sadaka, karanta Qur'ani, ai an kusa wucewa, ko ba haka ba? To an yi bakin ƙoƙari ko kuma ana cikin a karkare, kamar yadda malam ke magana yau 27, ranar da aka yi rinjayewa, ba hili da hili aka tabbatar ba, aka yi rinjayewa cewa ana tsammanin wannan daren a wannan ake samun wannan daren a wannan rana ɗin mara. To kuma duk ibadar da ka yi a wannan daren, in nafila raka'a biyu kai, to sai wanda bai yi ba ya samu shekara 80, wasu na cewa ko da uku ne, sannan ya mai da ita. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, dare mai daraja ya yi wata 1000. Kenan abubuwan da kai ciki sallolinka ko karatun Qur'ani ko istighfari, to sai wani ya shekara ba shekara ba ya haka nan ne, shekara 80 zan ce, eh, wata shekara 83, shekara 83 sannan wani zai mai da ita. To ashe kun ga wannan ya kamata a ce in muna da karsashi da ruhi mu ji wannan daren, ko duka dai daren nan guda mu ji ba mu jin bacci, sai da abin da ba za a rasa ba. Ka ware da rana, ai dama can an mana magana cewa mu riƙa ware wani lokaci da rana mana ɗan yin bacci, ba don komai ba don ibadar dare. To musamman wannan lokaci ɗin, saboda kwaɗan wannan daren ba a bayyana shi ba don komai ba don ka rice shi. Inda an bayyana ƙarara sai kowa ya bari ya ce sai daren ya zo sannan ya himma, ko ba haka ba? To Allah da hikimar shi sai ya ɓoye shi. To saboda haka a tarawih ɗin da aka yi, Ubangiji Allah karɓa. Kada mu manta kullum muna tunatarwa akan abin da shi ya yi zakkar kono, zakkar fidda kai, ko yawwa wanda ke da shi to wajibi ne waye zakkar kono wajibi ce, sunna ce mai ƙarfi, amma an ce manzo Allah ya farlanta ta, ko ba haka ba? Idan ko aka ce abu farilla ne, shi ma ya zama wajibi kenan. Amma wanda bai da shi ba a ɗora mishi ba. Kuma cewan wanda duk ke ƙarƙashin ka, kai da duk wanda ke ƙarƙashin ka, ko da wani bara ne, bara da kake da shi ƙarƙashin ka, ma'ana wanda yake riƙa maka wata hidima, to kai za ka hita mashi, bare matarka, bare iyayenka da suna ƙarƙashin ka, duk za ka hita masa da zakkar kono. Kuma mudu ɗaya ne kowane mutum ɗaya, mudu ɗaya, mudu ɗaya shine girgijen tiya. Ko baka da wannan mudu ɗin, shine sa'i, a sa'i zan ce, sa'i ɗaya mudu huɗu. Ina ba ta an gane ko? Sa'i ɗaya mudu huɗu, sa'i ɗaya shine girgijen tiya. Ko baka da shi girgije cikar ruwa, ina ba ta an gane, cikar ruwa. Idan ka samu tiya ka cika ka shahe, to shikenan na mutum da yake nan. In kun goma ne haka za ka hita, shikenan daga nan ka hita. Kuma ba a bayarwa, ba a bayar da ita, an ce ana musabi ne a yi ta kamin kwana biyu sallah, ba don komai ba don taimakawa. Kamin kwana biyu, ba don komai ba don a taimaka ma wanda bai da shi. Ina ba ta an gane. Amma in take zama farilla bayan faɗuwar rana ana gobe sallah. To idan ta kai gobe, in ta kai sallah, to bayan alfijir. Amma dai kada ka yadda kana da shi ka ce sai an dawo idi. Ina ba ta an gane ko? Yawa, a hadisin waye cikin sahabbai ya ce wanda ya ba da ita kamin zuwa idi ita ce zakka ta kono cikakka. Wanda ya bari sai an dawo idi ya ce sadaka ce daga cikin sadakoki. Me kenan ake ne? Ba ta yi ba.
Wallahi ba ta yi ba. Eh, sadaka daga cikin sadakoki. Kamar kullum muna bayani, wanda bai samu yanka ragon sunan shi ba, ta aji ragon suna tukun. Ragon suna ran bakwai sai bai samu bugo? Bakwai biyu, bakwai uku, yawwa, to bakwai huɗu ba, an ci nama. Amfanin da wannan rago ke yi na suna majinjiri, to shi bai yi ba. Da ka wuce sati 3 ka je ka faɗi hankali kwance, in aka zo za a ba da hujja. Kaman abin ga layya, yau sallah, gobe jibi, daga nan fa in ya wuce nan shi kenan an ci nama. Nama aka ci, amfanin da ragon da yake yi ba zai yi ba. To jama'a, kamar nake cewa lokaci takaitacce na yi wannan ne don daga nan in malam ya bayani, daga nan sai a rufe mana da addu'a. Mana da wani can kamar yadda da aka sani duk shekara. Me yake cewa?
Idan ba da ke sai ka yawo.
To.
Ba magana da zakka ko nan. Idan mutum ba da shi, ana taimaka a kai tsara mashi. In ya samu za a iya fita a ciki.
Ya za ka yi tawa in kana ganin ta baka dama, amma kila gidanka ba ko tiya an tattara maka, ba damuwa, kana iya cinye abinka kai da iyalinka. Da ba zama wajibi kanka ba, an baka. Kuna fahimtar shi? Eh, sai aka tattara mishi ce ba in kana da ƙarfin imani sosai ka bayar ba komai, kai ma hankalinka ka ji daɗi. Allah taimake mu. Alaikum salam.
Na iya tambaya ne game da abin da ya shafi bori.
Eh?
Bori.
Bori?
Eh. Shin mai ba da magani yana bori? Da kuma wanda kawai zai ji da an sa wani kaset ko mace ko namiji kawai sai ya kama wannan borin. Shin hukunci su ɗaya yake?
A'a, ba zai zama ɗaya ba. Eh, ba zai zama ɗaya ba. Kuna fahimtar shi? Shi da an sa wani kasan ne kamar mata sun yi wannan aiko? Yawa kawai sai su shi na mata ɗin nan bori ne ko kuwa? Ya akwai bambanci da bori. Wani abin da mata yake aljani ke hawa kansu, kuma yawanci rishin azkar ne. Bori daban yake. Shi tattalin shi ake. Ina ba ta an gane ko? Tattalin shi ake har a sa kiɗi a haushi. Shi ko wannan aljanai ko ba haka ba? Shi kuma wannan shi daban, ba za mu ce mashi bori ba na aljanai. Duk da ke akwai shigantaka, wasu matan na yin shigantaka, wallahi wasu shigantaka ne. Akwai masu shigantaka. Yawa da sun ji bulala wallahi miƙewa suke. Akwai bambanci malam. Yawa shi wannan ɗan bori shi ya tattali abin shi da ƙa'idojin shi. Har a zo shi kuma bai yi sai da kiɗi yawanci. Shi bori ba bai yi sai da kiɗi. Shi ko yanzu wannan ana nan rai na iya ɓaci, shi wannan irin na aljanai. Daga ɓacin rai ko kuma ta ga wata irin rigima ko menene kawai sai ta hawa wannan bori yana da bambanci. Saboda haka wannan kawai maganin shi a zakar. Ina fata an gane. Yau ku bari malam ku yi hankuri saboda a ba malam ya yi magana daga nan a rufe mana.
Alhamdulillahi, mun saurari a jawabi wanda mai gabatar da karatu a wannan gari Malam Musa Muhammad ya gabatar a wannan wuri mai albarka. Allah ya saka da alheri. To yanzu abu na gaba, jawabin shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta Lan ta Kuyalo Malam Muhammadu Taso shine zai yi jawabi a taƙaice saboda lokaci.
Minti nawa gaba ne? Na ga ka ce a taƙaice. Bai tsawo ka barin zauna. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ɗauke da murna da farin ciki akan ganin wannan wuni wanda Ubangiji ta'ala ya ƙaddari haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka, wannan gari mai albarka, garin unguwar mai ciki. Wata rana sai an sake mai suna wannan garin. Eh, unguwar masu hadisi za a samu shi. Allah Ubangiji ta'ala ya sanya albarka cikin wannan haɗuwa tamu. Matasa da nake ganin ku, na ji daɗin ganin ku da ƙananun yara da ke tasowa. Duk abin da yake akwai matasa ciki, akwai ƙananun yara ciki, sannan dattawa na jagoranci, duk nasarar da ake so za a samu.
Ko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in aka kulla yaƙi, kaga matasa sun yi dandazo, to sai an ci nasara wani yaƙin. An taɓa yin wani yaƙi, matasa suka ce su suka yaƙi, su za a ba ganima. Dattawa suka ce a ba muke sa ku a hanya ba, da shawarar mu kai inda kai. To haka al'amarin yake, shi matashi ga ƙarfi, ga ƙarfin hali, ga jarumta, ga yaji, shi ko dattijo ga dabara. Saboda haka wannan tafiya da ake yi ta wannan gari mai albarka, duk wanda ke da hangen nesa idan ya zo ya kalle ku, shi ya san me zai shata a gaba. Sai dai kawai in kallon da kake na yanzu ne kace ai duk galibi 'yan yara ne, amma kuma na yadda galibi yara ne, domin an ce galibi ana nufin wanda suka fi rinjaye shine galibi. Amma ciki ba masu gemu da hurhura akwai. To kun ga 'yan uwa, ni dai babban abin zan ce Allah ya yi ma matasan nan albarka, Allah ya ƙara muku albarka. Ƙannanku da ke tasowa, don Allah ku riƙa hannunsu, ku ɗora su hanyar da kuke bi. Kun ga tsayuwa kan addini shine ribar duniya da ta lahira. Duk wani abin da za ka yi tsaye kansa ba addini ba, ka tsaya kan shirme mai gushewa ne. Wani malami ya ce halin duniya wa ma fiha jami'an siwa zillin ya zulu ma'an nahar. Ya ce duniya da abin da ke cikin ta kaf baki ɗayan kamar da hankali a kansa, tamka inuwa ce da ke shishif, da rana ta zo sai ta kawo da ita. To haka duniya take. ‘Yan uwanmu, Allah Ubangiji ta Allah ya sa albarka cikin haɗuwanmu. Matasa, lalle kuna da rawar da za ku taka, musamman game da bin addini sau da ƙafa. Inda kuke samun matsala ƙwara ɗaya ne, wato bata wuce ƙarƙashin mahaifa ba. Idan matashi ya zamana akwai takun saƙa tsakanin shi da mahaifiya ko mahaifi, ya samu matsala. Saboda annabin Allah ya ce aljannatu tahta aqdamil ummahat, aljanna tana nan ƙarƙashin iyayen mahaifa. Sai aka yi amfani da uwa mace, ummahat, wato aljanna tana ƙarƙashin ƙafafun mahaifa, sai sun ɗaga sannan za ka samu ka wuce. Don haka ya ku matasa, musamman da kuke da aƙidar sunna, lalle ku tabbata ahlus sunna. Ya zama na kai da mahaifinka akwai kyakkyawar jituwa. Duk yadda mahaifinka yake naka ne, ba za ka taɓa canza wani ba, duk yadda yake. Ubangiji ta'ala ya yi magana, ya ce in ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma, ko dai girman ɗaya daga cikinsu ya zamana ya tsufa tare da kai, ko kuma dukkansu da uwa da uban duk sun tsufa, ƙashi ya yi rauni, ɓargo ya fara janyewa. To fala ta kullahuma uffin, kar ka yadda ka gaya masu magana da za ta munana masu rai. Kar ka ce mu fa baba yanzu ba wannan abin ake yayi ba, mu fa 'yan zamani ne, ko kuna nan da aƙida ko irin ta da. To ka faɗi uffin kenan, ka faɗi tir a wurin mahaifi ko mahaifiya. Wala tanharhuma, kuma kada kai masu tsawa, ka ce ni fa ban san irin wannan abu, haba a tasa mutum gaba a sami ido. Uba ne zaka ce ya sama ido? Ai ba uban da ya yi ka ba, ko abokin uba bai kamata ka ce ya sama ido ba. Matasa ku riƙe wannan, insha Allahu ta'ala za ku gama lafiya. A tabbata an yi tattalin iyaye, duk abin da suka ce ka zo ka yi, kai masu, muddin ba saɓan Allah ba ne. Saɓan Allah ne kaɗai uba ba zai saka ka yi ba, uwa ba za ta saka ka yi ba. Saboda hadisi da ya faɗi haka, la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba biyayya ga duk wani abin halitta inda za a saba wa mahalicci. Amma uba, malam, ka ɗauke shi uba wani irin jauhari ne mai tsada, uwa ka ɗauke ta wani jauhari ne mai tsada wanda za ka talallabe shi domin ka ga ka samu ka gama da su lafiya, ka mutu ka shiga aljanna. Abu na biyu da zan magana, ka fatan ɗin mutanen unguwar Mai Caki da waɗanda suke zuwa nan da wanda ba su zuwa nan, muna fata ku zama kuna da haɗin kai, domin akwai zaman gari da kar ku ɗauka ku ce ai aƙida Izala ta raba mu da aƙidar ɗariƙa. Wannan aƙidu daban-daban, amma to garin ai zaune kuke gabaki ɗaya. Akwai wanda zai shigo garin nan yanzu ba ruwan shi da kai ina kake, kai ina kake, ya taimako kan mai uwa da wabi. To ku zama kuna haɗe, Kawunan ku suna haɗe ga dukkan abin da zai kawo ci gaban nan garin. Duk abin da zai kawo ci gaban nan garin ya zama kanku yana haɗe, sai a taru a gudu tare a tsira tare. Muna fata alheri. Shi kuma malam da yake tasowa daga inda yake, babu ko shakka turo shi muke. Duk lokacin da kuka kai takarda sai an baje ta gaban shugaban majalisar malamai a karanta takarda ce mutanen unguwa mai ciki, kamar yadda suka saba sun sake aiko da takarda suna nema a sake tura musu malam ya ci gaba da yi masu wa'azi. Wani lokaci a yi muhawara batun bana an tafka muhawara sosai, ya zo ko ba zai zo ba. Mun yi so mu hana shi zuwa saboda yanayi da ake ciki. So amma dai aka samu rinjaye, aka ce a bashi. Haka shi ma dai muka yi ɗan delegation muka same shi, bai dai goya mana baya ba, da bai zo ba inda ya goya mana baya. To sai muka yarda dai muka bashi ya riƙa zuwa. Muka ce to ta ina ake bi? Mun ji an ce ta unguwar ɗan gado arna na tarbe hanya. Muka ce to bai kamata a ci tunda wannan abu yana da ya zama hatsari yanzu. Yanzu ni ina ganin Kuyella ai kusa take da garin mu ko can. Rabona da Kuyella na shekara 5 in sa ƙawata cikin garin. To kun ga duk waɗannan abubuwa da ke zuwa galibi suna kawo mana disturbing, wato ma'ana su kawo mana wani abu wanda ba mu jin daɗi na kai da komo tsakaninmu. So ba don wannan ba kaɗai muka lura da malam ya yi shekaru, wallahi shekarun shi sun ja. Kuma in kun gani za ku tausaya mashi, wallahi za ku tausaya mashi. So gaskiya mu kwamitinmu ya yanke shawarar cewa za mu roƙe ku a nan tafiyar da kuka yi da malam ya isa a ce an samu wani da zai jagoranci tafiyar nan. Duk yadda za a yi haka nan muka fara, ana ganin wa zai yi tafsiri, duk wanda aka lalaba ce a shi wane shi, duk wanda aka lalaba karon harin shi wannan bawan Allah shi ya miƙa wayan sai ya ce shi zai gwada. Haka aka fara, aka yi ta yi, aka yi ta yi. Yau gashi nan garinmu har akwai mata masu iya tafsiri. Mata da muka tarbiyyanta suna yin tafsiri, akwai masu iyawa. Ni yanzu nan mai jaman baki mace ce, tun daga alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi za ta iya har zuwa ƙarshe, ba inda ake ta iya tajawidi. In ka ji ta sai kai mamaki, ga yan midiyan mu duk suna da muryarta. In an ce waye alarama na sai ce alarama Amina Aminu. So fi sabilillahi mun yanke shawarar cewa insha Allahu in Allah ya kai mana rai baɗi malam zai zauna gida ya huta. In kuma Allah ya ɗauki abinsa shikenan sai mu ta addu'a. In kuma mu ya ɗauke kafin shi, shi ma muna roƙon ya tai mana addu'a. Haka cikin ku duk wanda muka ji ba shi za mu tattaru mu ta addu'a. Kun san musulmi mai aikin alheri ko kana so ko baka so sai kai mai addu'a. Ko baka san shi wallahi sai kai mai addu'a. Lokacin da kake cewa wa ala ibadillahi salihina, ka sa abin da kake cewa? Kana cewa Allah ka kai aminci ga duk bayan Allah na gari. Kaga duk inda bawan Allah na gari yake ta kai gare shi, ko ka san shi ko baka san shi ba. So kaga ashe ko ka san mutum ko baka san shi ba, in dai na gari ne to ka yi mai addu'a cikin tahiya. Akalla kuma kullum kai sallah biyar kai tahiya nawa, tahiya nawa kake yi? Wata kai biyu, wata kai ɗaya, ko kamar sallah asuba ai tahiya ɗaya ake yi. To amma sauran salloli duka sai ka tahiya sau biyu. To kaga da sai ka roƙa ma kowane bawan Allah salihi na gari yayin da kace wa ala ibadillahi salihina, ya ubangiji kuma ina roƙonka ka ba da aminci akan bayinka na gari, akan bawa na gari. To kaga in kana cikin bawa na gari wannan addu'a ta kai gare ka. Don haka ya ku yan uwa musulmi, hakika mun shaidi wannan rufe karatu ya zama muna izina ga abin da za mu sa cikin zukatanmu. Ga kuma 'yan jaridun mu nan duk sun ɗaɗɗauki wannan, ba ku san iyaka inda za su kai shi ba. Sai wata rana kana zaune a Kano za ka ga an sa shi ana, za ka ga malam nan zaune ko ina yana kaiwa a intanet suke sa shi da sun ɗora shi, kuma suna da shi a je, har ma ina ganin sukan tuttura wa mutane su biya su. Don wani karatu da kake so na ran da aka yi shi, ina son karatun ran kaza, sai su binciko na ran kaza ga watan kaza da malam ya sai su tura maka. So kun ga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Mu ma da ba mu da su bana muka ga su da kayan su, ba mu muka kirkire su ba, su ne suka zo. 'Yan agaji nan da kuke gani, in ba ku manta ba bara na jinjina muku 'yan agaji. Wato 'yan agaji su ne ruhin ƙungiyar Izala, su ne ruhi. Idan ba su ƙungiyar ma gabaki ɗaya ɓacewa take, ba a ganin ta. Amma da kaga 'yan agaji ko baka kowa ba za ka ce ta mutanen nan yau ko ina za a. Da ganin su an sani, wanda ke tsoron su da gani sai gaban shi ya faɗi, wanda kuma ke son su da gani sai ya ji daɗi. So kun ga 'yan agaji muna ƙara jinjina maku, ku ƙara daurewa da dakewa da cijewa.
Dan Allah, ɗabi'un da ake horar da ku, ba ku rena kowa. Dan Allah ban da reni. Duk wani mutum wanda kuke ganin shi, ko ba aƙida ku ɗaya da shi ba, ban da reni, ba a rena kowa. Annabin Allah ya ce mutane da kake ganin su, kowa da darajar da Allah ya masa. Akwai wani mutum zaka ga shi ash asa agbar, ko zaka gan shi, annabi ya ce rubba ash asa agbar, da yawa mutumin da zaka rena ƙure shi, in ka gan shi ka rena ƙure shi, shine ash asa agbar. Ya ce madafu'un bil abwab, inda za a shiga ƙofa nan, in ɗan hizba ɗin ce ya ga kai koma can baya, saboda an rena ƙure shi. Annabin Allah ya ce rubba aka sama alallah, da zai yi rantsuwa wa Allah ya ce wallahi yau sai an yi ruwan sama. Kun ga yanzu rani ne, sai ya ce la'abarra, da sai Allah ya baranta da shi. Kenan ashe da yawa mutane suna da daraja wurin Allah. Kai tunda kai kallon ka duniya kake kallo, ba 'yan duniya ba ne ka kore su. To shi yasa muke jan hankalin duk wani wanda ke hulɗa da jama'a ya girmama mutane ɗin. Ya kun ga 'yan agaji, kun taɓa ganin suna wa mutane wulakanci? Ko wani abu ne ake za su da Allah malam ya haƙuri kai kaza can. Kuma wannan ma ai Qur'ani ya ce wa iza qila lahum munshizu fanshizu. In an ce ma mutane ku dan matsa, to su dan daure su matsa mana. To kun ga duk waɗannan abubuwa 'yan agaji na samun horo akan, saboda haka 'yan agaji muna jinjina muku, muna yaba muku. Allah ya anshi ayyukan ku da kuka yi daidai. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya saka muku da alheri. Haka mutanen da suke haya table a yanzu, waɗanda suke jagoranta wannan tafiya ta unguwar Mai Ciki, za ka ga cewa mutane ne waɗanda sun keɓantar da kansu, sun natsar da kansu. Ubangiji ta'ala ya ba su natsuwa. Gari irin wannan na unguwar Mai Ciki abin jinjina muwa ne, abin yabawa ne. Duk wani gari wanda yake za ka samu irin gwamatsetseniya haka, ɗa da uba da jika da suriki da suruka da wane ne, wannan ya gama wani, amma ka ga irin wannan ya faru kuma ka ga mutane na zaunan su lafiya, ai wallahi sai ka jinjina musu. Allah ya ƙara ma wannan gari zaman lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala waɗannan ƙasashe namu da ke fama da rikice-rikice, Allah Ubangiji ya kawo mana natsuwa. Ya Allah, muna roƙon ka ƙara ma wannan gari albarka da zaman lafiya. Waɗannan yara da muke gani, Allah ka jagoranci tarbiyyarsu. Allah Ubangiji ka jagoranci tarbiyyarsu. Akwai 'ya'yanmu marayu da ko ina akwai marayu. Allah, marayu mu Allah ka jagoranci tarbiyyarsu. Ya Allah, muna roƙon ka duk waɗanda ke riƙe da wannan hidima da malam yake jagoranta, Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Shi ma malam muna masa addu'a, Allah ya ƙara mar lafiya. Ubangiji ta'ala ya ƙara masa lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya zuriya da ke tasowa, ƙananun yara su hau tudun dafawar da kuka dafa. Allah ya kai wannan tawaga, Allah ya sa duk ƙarshen abin ya zama muna cikin gidan aljanna. Ina kun san shi wannan sakatare na, in ya matse ni ya matse ni, sai ke kawai in ce mai gashi to gashi.
Allahu akbar. Alhamdulillahi, mun saurari jawabin shugaban ƙungiya na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na layin Ɗawa Taku Yalo, Malam Muhammadu Tasu. Allah saka da alheri. Allah sa abubuwan da ya gabatar mana, Allah ka ba mu ikon riƙe abun kuma mu yi aiki da abun. To yanzu mun zo abu na ƙarshe, rufewa da addu'a, wanda za mu kira Malam Shu'aibu ya zo ya rufe mana ainihin wannan taro da addu'a.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato kafin a rufe taron nan, ni dai gaskiya malam ya buga min gwiwa wallahi malam. Wallahi malam, malam kai ko za a turo mana ka wanda haka ne malam. Inda malam ta so za a turo mana, malam ba duka huta, in Allah da malam ta so za a turo mana. Ni na ga dai gaskiya shi ke son dai.
Shekara nawa yi?
Tsakani ga Allah malam, tsakani ga Allah kun buga mana gwiwa wallahi tallahi. To Ubangiji Allah saka muku alkhairi. Ubangiji Allah ya jagoranci ne kuma mu da aljanna baki ɗaya. Mu dai kuka ja sunnan mu ta sama ta sama. Ba yankin mu ɗaya ba, amma alhamdulillah matakalan mu ko muka taka muka kai wajen. Ubangiji Allah saka muku alheri. Malam Allah saka mana alheri. Allah shi baka lafiya. Allah shi ƙara maka lafiya. Mu ma Allah shi ba mu lafiya. Malam babba da ke turo ku, da ke daure muku gindin ku ku zo ku yi wannan aiki. Ubangiji Allah saka mishi da alheri. Allah saka mishi da alheri. Ubangiji Allah shi biya ku. Kuma malam Allah sani ku sake shawara.
A roƙa wa malam lafiya.
To malam shi ma bai jin daɗi. Ubangiji Allah ba shi lafiya. Allah ba shi lafiya. Allah shi ƙara mai lafiya. Mu kuma Allah shi ƙara mana lafiya mu ma. In an gaji an ji a gaishe shi da kyau da kyau. Ubangiji Allah shi ƙara mana lafiya. Kuma Malam Musa, Allah shi biya ka. Aikin nan da kai, Ubangiji Allah sa matakala shi zuwa aljanna. Kuma duk wanda ya zo wannan wuri Allah ka shi gida lafiya.
Allah kai mu, Allah sa wannan azumi na mu karɓaɓɓe ne baki ɗaya. Ubangiji Allah shi maimaita mana, Allah shi maimaita mana shekara ta alkhairi.